العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jama'a waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci, masu ganinmu da jinmu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV mai farin jini mai albarka, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri, kuma ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takin faɗakarwa da za mu yi yau shine gyara kayanka. Bahaushe ya ce ba sauke mu raba ba ne. Faɗakarwa ce, jan hankali ne, lurawa ne da nazari game da rayuwarmu ta yau da matsalolin da muke fama da su. A ina matsalar mu take? Me yasa magabatan musulmi suka fi mu jin daɗin rayuwa tare da mun fi su ababen more rayuwa? Me yasa a da musulmi suke da ɗaukaka da daraja, yanzu muke cikin zilla da kunci da wahala? Me yasa musibu suke ta kai da komo a cikin al'ummarmu? A da an jarabce mu da fitintinu na tashin bama-bamai. Bam ya tashi a masallaci, bam ya tashi a kasuwa, bam ya tashi a tashar mota. A yau mun dawo kasuwanninmu suna ƙonewa, gobara tana tashi a cikinsu, kayayyaki suna tsada, farashi yana hauhawa, arzikinmu yana ragewa, talauci yana yawaita, ayyukan yi sun karanta, darajar kuɗinmu tana faɗuwa. Da yawa idan kai magana da talaka zai ce shugabanni ke zalunci. Shin gaskiya ne matsalar mu matsalar shugabanni ce su kaɗai? Shikenan da zarar an samu shugabanni na gari komai zai koma daidai? Wannan ba ita ce sunnar Allah ba. Kuma akan wannan muke so mu gabatar da faɗakarwar mu a yau, cewa duk abin da ya same mu to mu sani zunubin mu ya ja mana. Shi yasa da tabaraka wa ta'ala yayi maganan al'ummomin da ya halaka, yayi maganan Adawa, yayi maganan Samudawa, yayi maganan mutanen Annabi Salihu, yayi maganan mutanen Sadum, mutanen Annabi Lut masu mugunyar alfasha. Sai Allah ta'ala ya faɗi duk uqubar da ya musu, ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. Kowannen su, kowace al'umma da zunubin ta ne muka riƙe ta. Don haka duk lokacin da al'umma ta lura tana cikin wani hali na rashin jin daɗi, na rashin walwala, na samun wato kai cikin matsala, to al'umman nan ta fara zargin kanta da zunubinta. Akwai wasu abubuwa guda biyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan suna faruwa za su janyo abubuwa guda biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'ashar muhajirin, khamsun idza ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Abubuwa guda biyar ba ni son a jarabce ku da su, kuma ina roƙon tsarin Allah ya sa ba za ku cimma lokacin da abubuwan nan guda biyar za su faru ba, waɗanda za su haifar da wasu biyar waɗanda ba a so. Biyar ɗin nan Allah baya son su. Idan muka yi su, shi kuma Allah zai jarabce mu da biyar ɗin da muka ba mu son su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ba yadda za yi alfasha ta bayyana a cikin mutane. Anan ba wai ba a yin alfasha ba, a'a, ana bayyana alfasha. Ba kawai ana yin alfasha ba, ana bayyana alfasha. Akwai bambancin ana sabo da ana bayyana sabo. Idan ya zamanto mai sabo buya yake yi, mai sabo tsoro yake ji, mai sabo sai ya duba gabas da yamma ya kukkulle ko ina, to da sauƙi kenan, shari'ar Allah tana da ƙarfi. Amma idan ya so zamanto ga fili ake ɓanna a jami'o'i, a kan tituna, A ma'aikatu, a duk inda aka ga dama. Ya zan alfasha ta yawaita cikin al'umma har ba ajin ciwon a ce wane yana sabo iri kaza. Mai zina bai gudun a gan shi tare da matar da ba tasa ba. Mai luwaɗi bai gudun ya ɗauko yaro ƙarami ya fito da shi ya je wani wuri inda zai alfasha da shi. Mata ba su jin ciwon yasu yasu su haɗu su yi maɗigo, wal iyazu billah. Allah kai mana kariya, kai ma iyalanmu. Allah kada ka jarabce mu da irin waɗannan bala'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk lokacin da alfasha ta bayyana, hatta yu'linu biha, masu yin ta zan suna bayyana ta, illa fasha fihim at-ta'un, to lalle sai an samar da annoba a cikin su. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da curutoci waɗanda a da ba a samun su. Shi yasa zaka ga wasu curutoci da ake famar kokawa da su yanzu, iyayenmu da kakanninmu su kusan ana yin su ba, a tarihin da babu su. To haka annoba, ka ji ambaliyar ruwa, ka ji bala'in gobara, ka ji tashin bama-bamai, ka ji fitintinu na yaƙoƙa da sauransu. To dalilin yaɗuwar alfasha Allah ta'ala yake sauko da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bis sinin wa shiddatil ma'una wa jawru sultani alaihim wa jawri sultani alaihim. Sannan mutane ba za su rinka tauye mudu da ma'auni ba. Mudu da ma'auni a ciniki, mudu da ma'auni a sana'a. Komi yana da mudu, komi yana da ma'auni. Allah ta'ala ce Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. Allah shi ya saukar da alqur'ani da gaskiya, shi ya saukar da ma'auni. Duk daga magana ana aunawa a gane magana mai kyau da maras kyau. A zamantakewar miji da mata ana aunawa a gano wake kyautatawa wake cutatawa. A zamantakewar mata wanda suke tarayyar miji ɗaya, ina nufin abokan zama kishiyoyi, ana gane wake nufin kada alheri, wake nufin kada sharri, wace ce take daidai, wace ce ba ta yin daidai. A zaman makaranta, a sha'anin hulɗar kasuwa, a cinikayya, kai a kowane lamari akwai mizani. Amma idan ana maganar mikiyalul mizan, to musamman ana maganar 'yan kasuwa masu saye su saida. Shi Allah ta'ala ce wailu lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim. Wailu lil mutaffifin, masu tauye ma'auni azaba ta tabbata gare su, bone ya ci su. Saboda me? Saboda ga sifar su, alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun, in za su saye tsaye suke sai an ba su haƙƙin su cif. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, amma idan suka wa mutane awo ko suka yi musu gwaji, za su tauye su ba su ƙasa da abin da ya dace. Fetur yana da ma'auni, yadi yana da ma'auni, shinkafa tana da ma'auni, komi da yadda ake auna shi. To idan mutane suna tauye wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce illa ukhidhu bis-sinin, Allah zai jarabce su da shekarun wahala, Allah zai jarabce su da ƙarancin kuɗi, da tsadar kayayyaki, da wahalhalu, rashin wuta, ƙarancin ruwa, lalacewar kuɗi, kuɗi ba su da albarka, da ka fasa 1000 1000 ta ƙare. Kuɗin da a da kake shekara kana cin su, a yau a wuni ɗaya ba su isar ka. Annabi ya ce wa shiddatil ma'una, da tsanancin wahalar rayuwa, ya zan abin da ake ce ma ya fara wahala. Dattijo mai iyali ya wayi gari da safe kunu babu a gidansa. Sannan ce wa jauri sultani alaihim, da zaluncin sarakuna a kansu, zaluncin masu mulki a kansu. Ashe idan ma shugaba yana zaluntar mu, ya kamata mu tuhumci kanmu. Don Annabi sallallahu alaihi ya faɗi abin da idan mun yi shi za a ɗora mana shugabanni azzalumai. Alhali in ba mu yi shi ba, Allah ta'ala zai ba mu shugabanni na ƙwarai. Dama mulki na Allah ne, shi yake ba da mulki ga wanda ya so. To idan Allah ya ba da mulki ga na ƙwarai, ya nuna mu na ƙwarai ne. Idan ya bayar ga mugu, ya nuna mu ne miyagu. Sannan ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama walaula al-baha'im lam yumtaru. Mutane ba za su ƙi ba da zakkar dukiyarsu ba, su riƙe, su yi matsolanci, Su yi makwadanci, su yi rowa, su hana haƙƙin Allah. Annabi ya ce illa muna ulqatra min sama, sai an hana masu ruwan sama. Idan ba ruwan sama, ƙasa za ta yi zafi, za a sha wahala. Idan ba ruwan sama, ba amfanin gona. In ma baka noma, za ka sai abin da ake nomawa. Wanda suke nomawa za su adana, zai yi tsada idan babu shi, za a kai ma ƙasar ma bai wadata ba. Matsala ce walau lal bahaimu lam yumtaru, ba domin dabbobi ba ma gaba ɗaya Allah ba zai bada ruwan ba, amma zai bayar saboda dabbobi su amfani, sai bada kaɗan wanda ba za su ishi 'yan adam ba. Sannan na huɗu, sallallahu alaihi wasallam ce walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulih illa sallata Allahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzonsa ba, su ki cika alkawarin da suka yi ma Allah na ibada, su ki cika yi ma alkawarin da suka yi ma annabi na biyayya da yin da'a, face sai Allah ya ɗora wani maƙiyinsu a kansu, sai ya rinka ƙwace abin da yake hannunsu. Don haka duk da dokar ƙasa ta zo tana ɗora mana haraji mai nauyi, ya kamata mu fara tuhumar kanmu ko mun yi ma Allah laifi ne. Abu na biyar, annabi sallallahu alaihi wasallam ce walam tahkum a'immatuhum bi ghairi kitabillah wa yatakhayyaru ma mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Duk lokacin da shugabannin su ba su aiki da littafin Allah, suna zaɓin hukunci da ya musu daɗi su ɗauka, wanda bai musu daɗi ba su yadda shi. Manzo Allah ce illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sanya rikici da rashin fahimta da husuma da ƙiyayya tsakaninsu. Ashe rarraba kawunanmu, yawaitar saɓani a cikinmu, rashin haɗa bakin malumanmu, rashin gamin kan 'yan siyasanmu, tarwatsewar ƙungiyoyin addini da na sa kai da na matasa, rashin samun haɗin kai tsakanin gida da family, rashin jituwa tsakanin wa da ƙani, rashin fahimta tsakanin miji da mata, da ire-irensu duka idan sun faru ya kamata mu zargi kawunanmu. Ashe akwai laifin da muke ma Allah ya saukar da waɗannan abubuwa. To idan muka yi ma Allah laifi ya saukar mana da uquba, abinda Allah ke nufi mu yi wa mu'aztu, mu ɗauki izina. Me yasa Allah ya jarabce mu? Ba don baya son mu ba, a'a, don yana son mu dawo gare shi. Allah ta'ala da ya maganan mutanen Fir'auna ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Al'ummar mutanen Fir'auna mun riƙe su, mun damƙe su da azabar yunwa, shine sinin, shekarun da babu wadata, wa naqsin min ath-thamarat, muka hana musu 'ya'yan itace suka yi karanci, ya zan abin da za a ci babu, amma la'allahum yadhakkarun, saboda su wa'aztu. Haka idan farashin kaya na tashi, a ce dala ta tashi, idan kasuwanni suna konewa, idan fetur ya yi karanci, ya yi tsada, idan ruwa bai samu ba, idan wutar lantarki ta ƙara lalacewa, kai duk halin da muka shiga, to mu lura cewa Allah yana yi ne domin mu tuba zuwa ga Allah, ba domin kawai mai ta zargi, kowa ya jefa zargi ga wani ba. Ai jam'iyyar da ta yi mulki ce duk ita kawo wannan bala'i, to ta yi mulkin ta wuce, sai mai kuma wani kuma a jam'iyyar da take ci ce ba ta ɗauki abin yadda ya kamata ba, wani kuma zai ce ai su minista wani ne, ministan tsaro ne, ministan kaza ne. Ka zargi kanka, wani laifi kake ma Allah? A dalilin laifinka kai kaɗai Allah yana iya saukar da bala'in da zai game duk al'umma ƙasarku. Kenan idan muna ganin waɗannan abubuwa, aya ce ta cewa Ubangiji yana neman mu da mutuba, mu koma gare shi. Duk abin da ya faru yana faruwa ne don muna laifi. Tabaraka ta'ala da cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wahalhalu da matsaloli sun bayyana kan teku, sun bayyana cikin akan tudu, domin Allah yana so ya ɗanɗana musu wani ɓangare na laifukan da suka yi, ko da za su dawo ma Allah. To duk ukubar da za a yi mana mai sauƙi ce idan Allah ya bar mu da imaninmu. Kai babu bala'i irin masiba ta saukan ma kuma ka rabu da Allah.
Shagonka ya ƙone, ka ce daman wane ne ya maka tsafi. Rashin lafiya ta kan miki, ki ce kishiya ce. Ka rabu da Allah ka kama wani, to wannan babu ukubar da Allah zai maka akan zunubin ka irinta. Kai zunubi ya kai ma cewa duk da Allah ta'ala ya yi ɗaukan kansa alkawarin musulmi ba a rinjaye su, kafirai ba su rinjaye musulmi, amma zunubin musulmi sai ya sa Allah ta'ala ya rinjayar da kafirai a kansu. Kamar inda ya faru zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ga mahara su masu harbi, maharba su 50, ya ce su hau wannan dutse, ya ajiye su, ya ce kar su sauko. Da suka ga ganima, suka ga an ci nasara, kafirai na gudu suna ta murna, ɗokin an ci nasara an yi galaba kan kafirai ya kama su, sai suka manta da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka sauko. Shi yasa Allah ta'ala ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, musulmi sun ci galaba, amma da aka zo Uhud, bayan an kori kafirai sai suka sake dawowa suka kashe kusan musulmi 72. Su Hamza suka yi shahada. Allah ya ce to kad asabtum mithlaiha, Badar ku kuka ci ninki biyu don kun kashe 70 kun kama 70, yanzu ku an kashe 72 a cikin ku. Kultum anna za ku ce ya aka yi haka, ya aka yi kafirai suka yi galaba akan mu? Allah ce qul huwa min inda anfusikum, da gare ku ne, saba mun manzon Allah ne da kuka yi. Ya al'ummar musulmi, mu yi nazari mu duba, duk duniya babu masu daraja da falala a wurin Allah kamar sahabban annabinsa, domin su ne ya zaɓo ya haɗa su da wanda ya fi so a duniya. Sannan ba wanda Allah ya fi irin kafiran da ke faɗa da annabi suna son su kashe shi, amma Allah ya rinjayar da waɗannan mafi sharrin mutane akan mafi khairin mutane, dalilin sun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni nawa na manzon Allah muke sabawa? So nawa ne ba mu bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuranmu na yau da kullum, a cikin rayuwarmu? Wani abin ban mamaki ma shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu, banda wannan fassarar da muka kawo ta cewa sahabbai sun samu matsala an yi ta kisan su a Uhud a dalilin laifin da suka yi ma Allah, Sayyidina Umar ya ce asalin laifin ma tun daga Badar ya samu. Saboda lokacin Badar da aka kama kafirai, hukunci bai sauka na ce a ba da fansar su ba, sahabbai suka yanke shawarar su ba da fansa don su ɗan anshi wani abu su sai makamai. Wannan abin Allah ta'ala ce ba shi aka so ba. Shine Allah ta'ala ce wala qad sadaqakumullahu wa'dahu iz tahussunahum bi idnihi. Ubangiji ya gaskata muku alƙawarin da ya na baku nasara kan kafirai lokacin da kuka rinka girbar su, kuka rinka kisan su, hatta idza fashiltum mutanazatum fil amri, da kuka dawo kuka rubushi, kuka yi saɓani, kuka mu karɓi fansa kar mu karɓi fansa, kuka yi abin da ba shi Allah ke so ba. Allah ta'ala ce wa tanazatun fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Afwan, Ubangiji yana maganan Uhud din ne, sai ce minkum man yuridu dunya minkum man yuridu al-akhirah. Wasunku son duniya ganima shi yake kan gaban su, wasunku son aljanna shi yake gaban samun shahada. To wannan abin da ya faru shine dalili. Sai Sayyidina Umar ya mai da shi ga can inda Allah ta'ala yake cewa Ali Imran, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Sai to abin da ya faru ga sahabbai na shan wahala a Uhud ya samu asali ne tun daga Badar, cewa an karɓi fansa wadda ba shi ne Allah tabaraka ta'ala yake so ba. Mu koma ga hadisin mu na ɗazu, walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhadhu ba'd ma fi aydihim. In wa musulmi, makasudi shine mu gano ina matsalar mu take, me yasa muke cikin wahala, zunubin mu ne ya ja mana. Ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan bayani, da fatar Allah ya sa kunne idan ya jiya gangar jiki ta tsira. Wa sallallahu ala nabina Muhammad.